الحمد لله الذي جعل الموت راحة للأبرار وينقلهم به من دار الهموم والغموم والبلاء والأكدار، دار النصب والآلام والأسقام والأخطار، سجن المؤمنين وجنة الكفار، إلى دار الراحة والسرور والفرح والاستبشار، دار فيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وتختار. فسبحانه من إله يخلق ما يشاء ويختار. أحمده سبحانه على حلو القضاء ومر الأقدار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز والنجاة من النار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في سبيل الله في اليسر والإعسار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan ranar ta Alhamis, 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 1447, wanda ya yi daidai da 4 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026, a cikin masallacin Zaidu ɗan Thabit radiyallahu anhu wa ardahu, a cikin wannan unguwar ta Gidan Dilo, sa'annan a cikin babbar jihar Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai daraja mai albarka, littafin Allah alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, wanda ba mu gushe ba har wa yau wa jiya a cikin suran nan mai daraja mai faɗin ilimi, wadda babu ko shakka al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan zamanin suna buƙatar da su ƙara bibiyar wannan surar ta Fatiha domin su gane cewa shi littafin Allah gagarabadau ne, mu'ujizar dukkanin mu'ujizozi ce gabaki ɗaya, wanda in dai aka yi riko da shi to za a samu rabauta a nan gidan duniya, sa'annan a samu jinkan Allah a gobe kiyama. Wannan surar har wa yau ba mu gushe ba a cikin aya ta ƙarshe game da ayar da ke gabaninta, ayar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu dinga roƙon shi shari'a zuwa ga tafarki madaidaici, tafarkin waɗannan da aka yi ni'ima a gare su, waɗanda Allah ya ambace su a cikin Suratun Nisa'i. Wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima.
Waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ni'ima a gare su, to tafarkinsu ake baka umarni da ka roƙi Allah ya shiryar da kai zuwa gare shi. Su ne daga cikin annabawan Allah da manzannin Allah, da kuma as-siddiqin, masu ƙarfin gasganta dukkanin abin da Allah ya ba da umarni ko Annabi Muhammad. Haka ma da ashuhada'u, waɗanda aka kashe su a fagen daga bisa ga as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici, waɗanda suka ba da dukiyoyinsu da rayukansu domin ganin cewa tafarki madaidaici ya ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa, domin ganin cewa kalmar Allah ce kaɗai an maɗaukakiya a doron ƙasa. Sa'an nan kuma tafarki na as-salihin, bayin Allah na kirki, Allah ka samu daga cikinsu, wanda mun yi bayanin falalarsu da darajarsu da abin da Allah ya musu tattali a gidan aljanna. Kuma muka yi bayanin wani sashe na halayensu da ɗabi'unsu, ko da a ce mu za mu yi koyi da su a cikin rayuwa, don mu ma mu samu wannan ni'imar ta Allah, don mu samu rabauta da gidan aljanna a gobe kiyama. Ya Allah, ka sanya mu a cikin aljanna firdaus. Wanda babu ko shakka waɗannan as-salihin, bayan Allah na kirki, almuttaqin, waɗanda ke kiyaye dokokin Allah, waɗanda suka tsaya a cikin duniya a cikin addinin Allah akan tsari na yi na yi, bari na bari. Haka ma idan ka dawo a cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna nan ka'in da na'in, ba su da abun koyi a duk duniya kamar manzon Allah. Suna son Annabi Muhammad a cikin zukatansu, kuma suna aiki da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Don haka suka samu shiga a cikin ni'ima ta Allah Maɗaukakin Sarki, cikin waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su, wanda a yau insha Allahu ta'ala tafsirinmu zai kasance game da bayanin wasu miyagun siffofi, wasu miyagun ɗabi'u, wasu miyagun halaye da ya zamto as-salihin, bayan Allah na kirki, waɗanda aka yi ni'ima a gare su, waɗanda Allah ya ce mu roƙe shi da ya shiryar da mu tafarkinsu, ba sa aikata waɗannan ɗabi'un gabaki ɗaya, ba sa akan waɗannan halayen gabaki ɗaya, ba sa akan waɗannan siffofin gabaki ɗaya. Shi yasa suka samu ni'ima ta Ubangiji ta'ala, shi yasa Allah ya ba su aminci da kwanciyar hankali a nan gidan duniya. Kuma wallahi za su samu aminci a lokacin da bayi suke cikin firgici, a lokacin da duk wanda bai bi tafarkinsu ba zai shiga a cikin razani da tsoro da firgici a cikin rayuwa ta. Ya Allah, ka kare mu. Daga cikin ɗabi'un da suka kasance munana ne, su kuma waɗannan as-salihin ba sa aikatawa, suka rayu a gidan duniya rayuwa ta aminci, rayuwa ta jin daɗi, rayuwar da babu tsoro a cikinta, rayuwar da babu kunci a cikinta. Ɗabi'a ta farko daga cikin wannan mummuna da ya kasance ba sa da ita, Allah ya tsarkake zukatansu daga wannan ɗabi'ar, daga wannan cutar, daga wannan rashin lafiyar, ita ce ɗabi'a ta alhasadu, ɗabi'ar hasada, wadda hasada ita ce da'ul jasad, cutar da ke samun mutum a jikin shi, mugunyar rashin lafiya mai haɗari a cikin rayuwar bawa. Duk wanda ya waye gari a gidan duniya cikin hasada, ba zai taɓa cimma abin da yake buƙata cikin rayuwarsa ba. Duk wanda ya zauna a cikin gidan duniya da ƙyashin bayin Allah da hasadar su, to fa ya buɗo ma kanshi ƙofar da ba a taɓa samun nutsuwa ga duk wanda ya bi ta a cikin rayuwa. Ka bar Allah ya aikata abin da ya ga dama a cikin bayan shi. A duk lokacin da Allah ya ma wani wata ni'ima daga cikin ni'imomin gidan duniya, Babu abun da gare ka illa ka yi sujuda, ka yi da cewa wannan ni'ima ce daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Allah yana ɗora ni'imar shi a inda ta dace ne. Allah yana raba baiwa ta akan bayi bisa ga cancanta. To wannan ɗabi'ar mummuna ta hasada, bayan Allah as-salihin, shuhada'u da as-siddiqin da kuma annabiyin, dukkaninsu gabaki ɗaya Allah ya tsarkake zukatansu daga wannan mummunan ɗabi'ar a cikin rayuwa. Allah ya tsarkake su daga wannan mummunan cutar a cikin zukatansu. Wanda hasada famin amradul ummatil khatira allati nafashat wantasharat wa ammat wa qammat wa dha'at wa sha'at ذلكم المرض العضال الناشئ عن ضعف الإيمان بالكبير المتعال. Wannan cutar ta hasada tana daga cikin cututtuka mafi haɗari da suka yaɗu, suka bazu, suka game, suka keɓance wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan rashin lafiyar mai mugun haɗari a cikin rayuwar bayi, wadda ana samun ta ne kunshe a cikin zukatan masu raunin imani da Allah mai girma maɗaukaki. Domin duk wanda ya imani da Allah, ba za ka taɓa tarar da cutar hasada a cikin zuciya ce ba, don ya san Allah Maɗaukakin sarki gudan mai hikima ne. Sannan duk wanda ya samu kanshi a cikin wannan mummunan cutar, ba zai taɓa zama akan as-siratul mustaqim ba, ba zai taɓa samun ni'ima ta Allah ba, domin zai zamto dare da rana a cikin damuwa, zai zamto dare da rana a cikin kunci, zai zamto dare da rana a cikin kukunta da kuna a cikin zuciya ta, zai samu kanshi a cikin mummunan hali a dalilin wannan cutar ta hasada a cikin rayuwa. Zaka tarar da duk wanda yake hasadar bayan Allah, babu abin da yake cimma a cikin rayuwa ce, ba zai taɓa zama kowa ba a gidan duniya. Shi yasa wani daga cikin malamai na addinin Musulunci, sa'an nan marubucin baitutuka domin isar da saƙo na Allah Maɗaukakin sarki da na Annabi Muhammad da kuma samun halaye na kirki, shine Abu Tayyib al-Mutanabbi, ya ambata a cikin diwanin shi, wadda Ibn Ashur ya ambata a cikin At-Tahrir wa Tanwir a mujallar na farko, shafi na 458, yake cewa: wa azlamu khalqillahi man bata hasida liman bata fi na'ama'ihi yataqallabu. Mafi girman masu zalunci a cikin halitta Allah, mafi zaluntar bayi a cikin halitta Allah, shine wanda ya kwana yana hasada ga ɗan uwanai, ga wanda shi ko ya kwana a cikin ni'imar Allah yake ta jujjuyawa. Babu wanda ya kai mahasadanci zalunci a doron ƙasa. To me hasada, hasada, ƴan uwa musulmi? Dan mu santa kuma mu sanya za a yi mu nisance ta a cikin rayukarmu. Al-Imamul Jurjani da al-Imamul Mawardi da al-Imamul Kafawi da al-Imamul Raghib al-Asfahani, dukkaninsu sun yi bayanin abin da ake kira da alhasadu, wanda yana cikin Tajul Arus a mujallar na 8, shafi na 25, da Lisanul Arab, littafi na Ibn Manzur, haka ma da Mu'jam Maqayisul Lugha, haka ma da at-ta'rifat, haka ma da Adabud Dunya wad Din, Adabud Dunya wad Din, da kuma Al-Mufradat fi Gharib al-Qur'an a mujallar na farko, wato a shafi na 164. Malamai suke cewa abunda a hasada shine shiddatul asa ala alkhairat takunu lin-nas al-afadil, tsananin bakin ciki da damuwa da ke damun masu raunin zukata akan waɗanda Allah ya baza alkhairan shi akan su. Wanda hasada har wa yau shine tamanni zawal ni'matin min mustahiqin laha, wa rubbama kana ma'a dhalika sa'yun fi izalatiha.
Shine kai buri, kai fatar ni'imar da Allah ya ma waninka ta gushe ta bashi ga baki ɗaya, shi ya rasa, kai ka rasa ga baki ɗaya. So tare da yawa mahasadanci yakan yi tafiya ya ba da dukiya, ya sa ƙarfin shi wurin ganin ni'imar da Allah ya yi mawa ne ta gushe ta bashi ga baki ɗaya. Wadda wannan baka cutar da as-salihin bayin Allah, Allah ya tsarkake zukatansu daga wannan cutar, tana nan ta yi cincirundu a cikin zukatan masu raunin imani, waɗanda matsawar wannan cutar na a cikin zukatansu ba za su taɓa cimma abin da suke buƙata cikin rayuwa ba. Sannan sun kira faɗa da su da Allah ne. Ina ruwanka da bayin Allah? Duk abin da Allah ya musu na baiwa, babu abin da ya dace gare ka illa ka yi addu'a. Idan ba za ka iya ba, ka ja baki kai shiru. Cuta ce da ke kukuntar mutum, take ƙona shi a cikin zuciya, kuma haka zai ta samun ƙunar har ya haɗu da Allah, ya shiga cikin wuta wadda ke da mugun zafi, cikinta za a ƙona shi. Don haka ‘yan uwa musulmi, in dai muna so mu zamto cikin waɗannan da Allah ya yi ni'ima a gare su da muke roƙon Allah a cikin suratul Fatiha, duk muka zo sallar farilla ko sallar nafila, mu yi ƙoƙari mu tsarkake zukatanmu, mu roƙi Allah da ya warkar da mu daga wannan mummunar rashin lafiyar wadda su as-salihin ba sa da ita a cikin zukatansu. Masu raunin imani ne kake tarar da wannan mummunan rashin lafiyar a cikin zukatansu, amma su kan bayan Allah babu cutar hasada a cikin zukatansu. Allah Maɗaukakin sarki ka muna maganin wannan cutar. Wanda yana da kyau mu san da cewa ita hasada ta kasu kashi biyu. Akwai hasada da ta zamto mahamuda ce, a bayyabo ce a cikin addini, wadda ita malamai ke kira da alghibta. Akwai kuma wadda ya zamto a zargi ce a cikin addini, Allah baya son ta, Annabi Muhammad baya son ta. Sa'annan duk wanda ya zauna a kanta shine wanda ba zai taɓa cimma abin da yake buƙata ba a nan duniya, sa'annan zai samu babban zargi a gobe kiyama a wurin Allah. Wanda kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1409, haka ma a cikin Sahih Muslim hadisi na 815. Hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, hadisin Abi Huraira da Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Suke cewa manzon Allah ya ce, la hasada illa fitnataini. Babu hasada, bi ma'ana babu gibta, sai a cikin abubuwa guda biyu, in ji manzon Allah. Babu inda ya kamata a ce ka yi fatan ni'imar da Allah ya yi ma wani ka samu irinta sai a cikin abubuwa biyu, in ji manzon Allah. Za ka yi buri, ka yi fatar ina ma da a ce kana da wannan ni'imar a cikin rayuwarka, ba tare da shi wancan da Allah ya ma ita ba ya rasa a cikin rayuwa ta tashi da Allah ya mai ta zauna a gare shi. Kai kana fatar kai ma ka shiga a cikin wannan ni'imar ne don ka samu tsira a gobe kiyama, don ka samu alkhairan da yake yi, don kai ma ka dinga alkhairan a cikin rayuwarka. Annabi Muhammad ya ce, rajulun atahu Allahu mala, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasallaqahu ala halakatihi fil haqq, sai Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi a wurin ciyar da wannan dukiyar bisa ga hanyar gaskiya. Allah ya taimake shi, duk dukiyar da Allah ya bashi, kaɗan ne ko da yawa ne, ba zai taɓa mako ga bayan Allah ba, bai taɓa rowa, da ya samu yana basuwa. In dai har kaga an zo an tambaye shi bai basuwa ba, to fa bai da ne, ko da bai da, zai ƙoƙarin faɗi tashi sai ya ga ka samu wannan abin da ka zo nema a wurin shi, a wurin wani irin shi wanda ya zanto mai kyakkyawar zuciya. Sai kai burin ina ma da a ce ni ma in zanto iri ne, in dinga ciyarwa yadda yake yi, in dinga taimako yadda yake yi. Za ka yi fatar wannan a cikin rayuwarka.
A wata riwaya Annabi Muhammad ya ce fa huwa yuhlikuhu fil haqq, shi yana batar da wannan dukiyar a cikin gaskiya. Wata riwaya Annabi ya ce wa rajulun a'tahu Allahu mala, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fa huwa yatasaddaqu biha ana al-layli wan nahar, shi yana sadaka da wannan dukiyar tashi tsawon wuni da tsawon dare, yana taimakon bayin Allah. Na biyu, da mutumin da atahu Allahu hikma fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha, mutum ne Allah ya bashi hikima, wa alaikum assalam, Allah ya bashi ilimi, ya bashi fahimta, ya bashi sani na addini, yana koyarwa, yana karantarwa dare da rana. Sai kai fatar ina ma da a ce ka zanto irin malam wane, ka dinga karantar da addini kamar yadda yake karantarwa. Kaga ba za ka ji hasada a cikin zuciyarka ba cewa shi ya rasa wannan ni'imar ta ilimi ya koma kasurgumin jahili a cikin rayuwa ta. A'a, kana burin kai ma ka zamto mahaddaci Qur'ani kamar yadda yake, kana burin yaranka su zamto mahaddata kamar yadda yake, kina burin yaranki su zamto masu ilimi kamar yadda yaran wance suke a cikin rayuwa, ba da burin su su rasa wannan ilimin da Allah ya ba su ba. Wata riwaya Annabi Muhammad ya ce rajulun atahu Allahu alkitab, mutumin da Allah ya bashi alqur'ani yana da ilimi. Wata riwaya Annabi ya ce rajulun allamahu Allahu alqur'an, mutumin da Allah ya sanar da shi alqur'ani, saboda alqur'ani ni'ima ce mai girma a cikin rayuwa. Fa huwa yatluhu ana al-layl wa ana an-nahar, shi yana karatun alqur'anin tsawon dare da tsawon wuni. Fa sami'ahu jarun lahu, sai wani makwabcin shi ya ji shi. Fa qala, ya ce laitani, kaicona, utitu mithla ma utiya fulan, ina ma da a ce an bani irin, amiltu mithla ma ya'mal, sai in dinga aiki da irin aikin da yake yi na karatun na alqur'ani, na aiki da shi da karantar da shi. Wanda babu ko shakka wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muna cewa yana da kyau a duk lokacin da kaga aikin alkhairi, kaga wani Allah ya mai baiwa, ya mai ni'ima ta alkhairi ta dukiya, kuma yana ciyarwa, sai kai fatar ina ma da a ce kai ma Allah ya baka irin wannan ni'imar da ya bashi, dan ka dinga sarrafa dukiyarka inda yake sarrafa ta, dan ka dinga taimakon bayan Allah kamar yadda yake taimakon su, dan ka dinga aikin alkhairi kamar yadda yake yi, dan ka dinga karantarwa, ka dinga wa'azi kamar yadda yake yi. Sai kai burin wannan, saboda babu wata ni'ima a gidan duniya da ta kai ni'ima ta ilimi. Sa'an nan ka samu dukiya a cikin wannan, musamman idan ya zamto ilimin ana aiki da shi, musamman idan ya zamto dukiyar ana ciyar da ita, su babu abun da ya kai wannan. Shi yasa malamai kamar irin su al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin tafsirin shi, mujallar na biyu, shafi na 71, yake cewa wa haqiqatul ghibta an tatamanna an yakuna laka ma li akhika al-muslim min al-khair wan ni'ma wa la yazulu anhu khairu. Haqiqanin ghibta wanda ke kishiyantar hasada shine kai buri, kai fatar ka samu irin abin da ke ga dan uwanka musulmi na alkhairi da ni'ima, kada ni'ima ta gushe daga wurin shi, kada alkhairin shi gushe a wurin shi. Wa qad yajuzu an yusamma hadha munafasa, wanda ya ce yana halasta a ambaci wannan ghibta da almunafasa, kamar yadda Allah yake cewa a suratul mutaffifin wa fi dhalika falyatanafas.
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ambaci ni'imar da ya ma 'yan aljanna tattali, innal abrara lafi na'im, mutanen kirki as-salihin masu jin tsoron Allah suna cikin wata irin katafar da ni'ima in ji Allah, suna cikin inuwoyi na gidan aljanna, suna akan wasu karabu na mulki, suna akan wasu gadaje na alfarma in ji Allah. Haka dai Allah zai sanya su a gidan aljanna, za a dinga shayar da su daga wani marmaro da ke cikin gidan aljanna wanda marufin shi na almiski ne. Sai Allah ya ce saboda haka wannan ni'imar da ya ba as-salihin, da ya ba bayan shi na kirki da suka shiga gidan aljanna, falyatanafasul mutanafisun, Duk masu gasa su yi ƙoƙari su yi gasa don samun wannan ni'imar a gidan aljanna. Shi yasa malamai ke cewa idza ra'aita ar-rajula yunafisuka fi dunya fanafishu anta fil akhirah. A duk lokacin da kaga mutum na gasar ka cikin lamarin duniya, in ka sai abu kaza sai ya saye shi, in ka sanya abu kaza sai ya sanya shi, in ka ma iyalanka abu kaza sai ya musu. Suka ce ka manta da shi, ka yi watsi da shi, kai ka yi ƙoƙari ka yi gasa ta a wurin samun lada a wurin Allah, ka yi gasar shi a wurin samun gidan aljanna, saboda duniya mai ƙarewa ce. Sai yasa Allah ya ce wal akhiratu khairul laka min al ula.
والآخرة خير لك من الأولى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ita lahira ta fi ma alkhairi ya kai Muhammad fiye da duniya. Shi yasa Allah ya ce a cikin Alƙur'ani a suratul Qiyama, kalla bal tuhibbuna al'ajila.
كلا بل تحبون العاجلة.
Na'am.
وتذرون الآخرة.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a'aha, sai dai ku kuna son magaggwaciya gidan duniya, kuna ƙyale lahira. Wadda Allah ya ce wal akhiratu khairul laka wa abqa.
والآخرة خير لك وأبقى.
Lahira dai ita an mafi alkhairi gare ka ya kai Muhammad, ita an mafi wanzuwa. Duniya mai karewa ce. So mu dubi wannan, mu yi ƙoƙari mu yi gasa wurin samun yardar Allah. Ka duba wannan, ana son duk wurin aikin alkhairi kai gaggawa dan uwa musulmi. Ita kuma gidan duniya bi ta a hankali, arzikinka ba zai taɓa wuce ka ba cikin rayuwa. Ka ɗauka a surata Taha, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya nemi da ya gana da Annabi Musa, ya tafi tare da mutanen shi, sai Annabi Musa ya rigaye su kaiwa a wurin wannan dutse na Ɗuru Saina. Sai Allah yake cewa wa ma a'jalaka an qaumika.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Allah ya ce kai Musa, me yasa ka rigaye mutanenka zuwa a wannan wurin? Sai ya ce ya Ubangiji, suna can a bayana, na baro su, ni kuma na yi gaggawa ne ya Ubangiji dan ka yarda da ni. Duk inda ka ji an kira zuwa ga aikin alkhairi, ka zamto daga cikin masu rige-rige wurin cimma wannan alkhairi cikin rayuwarka. In ana magana kan lahira, gaggawa ake yi, ba a sanyin jiki. Amma idan duniya ce, wurin neman arzikin duniya, taka a hankali, arzikinka mai cin maka ne, wallahi ba zai gushe maka ba cikin rayuwarka, ba zai tsere maka ba. So don haka babu ko shakka 'yan uwa musulmi, a nan mun gane cewa lallai ita hasada mummunar abu ce wadda Allah ya tsarkake bayan shi na kirki as-salihin, cikin waɗanda aka yi ni'ima a gare su, babu wannan cutar a cikin zukatansu. Ba za su ga Allah ya ma wani ni'ima ba sai su dinga hasada ta yi ni'imar dukiya, ko ni'ima ta ilimi, ko ni'ima ta mutunci, ko ni'ima ta lafiya, ba za su dinga hasadantar su ba, saboda sun san a duk lokacin da suka shiga a cikin wannan ɗabi'ar to faɗa suke da Allah. Shi yasa kai da kake son ka bi tafarkin su, Allah ya umarce ka ka hau hanyar su, dole ne ka yi ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka game da wannan mummunar cutar da ke damun masu raunin imani a cikin zukatansu. Su as-salihin babu hasada a cikin zukatansu. Me yasa? Saboda alhasidu yakrahu ni'matan lati hiya li ghairihi wa yuhibbu zawalaha anhum wal iyad billah. Shi mai hasada kullun yana kyamar ni'imar da Allah ya mawane shi, kuma dare da rana so yake wannan ni'imar ta bar shi baki ɗaya. Shi yasa malamai suke cewa alhasadu huwa at-ta'allum bima yarahu al-insanu li ghayrihi min al-fada'il wal mahasin wal ijtihad fi i'dam dhalika 'an al-ghayr. Hasada shine jin raɗaɗi, jin zafi, jin cuta, jin bakin ciki, jin damuwa a cikin zuciyar mai raunin imani saboda ni'imar da Allah ya mawani shi. Sannan ƙoƙari yake dare da rana ya ga cewa ya rasa wannan ni'imar a cikin rayuwa ta.
Wanda wannan Jahiz ya faɗe shi a cikin Tahdhibul Akhlaq a shafi na 34. Hasada na hukunta a cikin zuciyar mai raunin imani. Wannan kaga kishiyanta yake ga ɗabi'a ta as-salihin bayin Allah. Wanda wannan hasadar huwa awwalu dhanbin usiya Allah bihi fis sama. Shine zunubi na farko da aka saba ma Allah da shi a cikin sama. Zunubi na farko da aka saba wa Allah da shi a cikin samaniya shine alhasadu. Falaqad hasada Iblisu Adam alaihi salam. Saboda Iblis la'anatullahi alaihi, babban makiyinmu na ɓoye wanda yake tasiri a cikin zukatan makiyanmu na bayyane, ya hasadanci mahaifinmu Annabi Adam a cikin gidan aljanna. A lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam, ya umarci mala'iku da su mai sujuda ga baki ɗaya. Duka mala'iku ga baki ɗaya, fasajjadal mala'ikatu kulluhum ajma'un.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Na'am.
قال ما منع
Mana'atuka ma mana'aka an tasjuda.
قال ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟
Qala ana khairu
قال أنا خير منه.
Me yasa?
خلقتني من نار وخلقته من طين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Muhammad, ka tuna lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mala'iku umarni da su yi sujuda ma Annabi Adam. Fasajjadal mala'ikatu kulluhum ajma'in. Sai dukkanin mala'iku suka ma Annabi Adam sujuda saboda bin umarnin Allah, ba dan Annabi Adam cewa shi abin bauta ba ne. In bancin Iblis ya yi girman kai, ya ƙiya, ya ce ba zai yi ba, ya yi kunne uwar shegu a cikin wannan, ya saba wa Allah. Allah ya ce ma mana'aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. Wai kai Iblisu, me abunda ya hana ka kai sujuda da wanda na halitta da hannuwa na? Ya ce ya Ubangiji, na fi shi alkhairi, na fi shi daraja, saboda ni ka halicce ni daga wuta, shi ko ka halicce shi daga yumɓu. Shi a nashi tamani ya fi Annabi Adam daraja a wurin Allah. A ƙarshe dai wannan kunne oshegu, Allah ya tsine mai albarka, ya ce ya sauko daga sararin samaniya. Aka saukar da sunan gabaki ɗaya a gidan duniya. Mu duba me yasa Iblis ya ƙi wa Annabi Adam sujuda duk da umarnin Allah ne? Saboda cutar hasada. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta shi, ya darajanta shi akan Annabi Adam, shi ko ba zai bi umarnin Allah ba. Gani yake ya fi mala'ikun Allah su ma gabaki ɗaya. So zunubi na farko da aka saba wa Allah da shi a sararin samaniya shine hasada. Wa huwa awwalu dhanbin usiya Allah bihi fil ard. Kuma shine zunubi na farko da aka saba wa Allah da shi a doron ƙasa. Nan ma a cikin ƙasa, bayan an saukar da Annabi Adam da matar shi Hawwa'u da Iblisu a doron ƙasa, shine zunubi na farko da aka saba wa Allah Maɗaukakin sarki da shi. Domin hasada Ibnu Adama akahu hatta qatalahu. Dan dan Annabi Adam ya kashe dan uwan shi a dalilin hasada. Hasada ta yi jagoranci har ya kashe dan uwa shi. A inda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, a lokacin da shi ɗan uwa na ɗaya daga cikin ‘ya'ya na Annabi Adam ya kashe ɗan uwan shi, Allah ya ce watlu alaihim naba abnai Adam.
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهم ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. إني أخاف الله رب العالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa ka gaya wa al'ummar ka, ka ba su labari game da abin da ya faru tsakanin ‘ya'ya biyu na Annabi Adam. Labari na gaskiya ka gaya wasu. Saboda malaman tafsiri suna ambatawa kamar irin su Ibn Kathirin da irin su al-Imamul Qurtubi da irin su Ibn Jarir da sauran malaman tafsiri, cewa Annabi Adam a lokacin shi ana haifan mai ‘ya'ya guda biyu, mace da namiji ake haifan mai. Idan wannan matar ta haifi mace da namiji, ita kuma waccan matar sai ta haifi mace da namiji. To matar shi ta farko wadda ta haifi mace da namiji da waccan ta biyu da ta haifi mace da namiji, sai ɗa namiji na waccan matar da ya mace na wannan matar sai a haɗa su aure. Wanda ɗa namiji na wannan matar ita ma ta farko sai a haɗa shi aure da ya mace ta waccan matar ta biyu. To sai aka zo kan Ƙabil da Habil. Wannan tsarin ake bi. To sai ya zamto ‘yar uwar wannan Ƙabil ɗin ta kasance kyakkyawa ce, shi kuma Habil ‘yar uwa ta kasance mummuna ce. Kuma dole wannan ƙa'idar za a bi, shi zai auri waccan mummunar, shi kuma wancan ɗan uwan nashi na waccan mahaifiyar zai haifi wannan ‘yar uwar tashi kyakkyawa. Ya ce wallahi ba zai yi ba, dole shi dai zai auri wannan ‘yar uwar tashi ta jini da aka haife su ciki ɗaya gabaki ɗaya. Ka ga an saba ma ƙa'ida. Mu dubi mace wannan bala'inta. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce wattaqud dunya wattaqun nisaa fa inna awwala fitnatin fi bani Isra'il kanat fi nisa'i. Ku kiyaye duniya, sa'annan ku kiyaye sharrin mata, saboda fitina ta farko a cikin Banu Isra'ila ta kasance a cikin mata ne. Wanda mace idan ba a kula da ita ba a cikin gida, ba a tsare ta ba, ta samu imani, ta samu shari'a da halayen kirki, za ta zanto fitina, barazana ga al'ummar duniya ga baki ɗaya. Saboda yadda Allah halicce su. Aka yi haka, dan uwan ya ce shi kan ba zai yi ba, dole a bi haka. Bai yadda sai ya auri wannan yar uwar tashi, aka ce ba zai yi ba. Daga wannan halin ko fa tawwa'at lahu nafsuhu.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من النادمين.
Sai rayuwa ta saƙa mai, wanda Iblis nan ke a nan a wannan halin shine ke jefa wannan ɗarshe-ɗarshen a cikin zuciya cewa bari ya kashe ɗan uwa ne, kaga in ya kashe shi zai aure ta. A ƙarshe dai a cikin wannan halin ba a taɓa yin kisa ba a doron ƙasa. Ƙasa tsarkakakka ce ga baki ɗayanta, babu wanda ya san wani abu da ake kira kisan wani mutum, bai san ma ya za a yi kisan ba. Wanda malamai na ambatawa cewa Iblis ya suranta mai a fili da fili wannan fa, a inda aka samu ɗaya daga cikin dabbobi suna faɗa da junansu. Wasu malamai na ambata cewa birai ne suke faɗa da juna. Sai ya jawo ɗan uwan nashi girgiri, ya kawo kan shi a wurin falalin dutse haka, sai ya ɗora kan ɗan uwan nashi akan dutse, sai ya samu wani dutse mai ɗan girma, sai ya daddake kan ɗan uwan nashi akan shi baki ɗaya. Iblis ya suranta mana ɗan uwan Na wancan ɗan uwan cikin 'ya'yan Annabi Adam da ya aikata irin haka. Hakan ko ya faru. Duk da gabanin haka sun yi cewa yanzu in dai har haka zai faru, to ya kamata kowannenmu ya zo ya gabatar da sadaukarwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, don a ga cewa cikinsu wanne ne yake akan gaskiya, waye cancanci ya karɓi wannan auren wannan yaran, abun nan, matan gabaki ɗayansu. So haka dai abun ya faru. Suka zo, wannan ya zo ya gabatar da ya kasance manomi ne, ya ɗauka cikin 'yan buhuhuwan hatsi wannan fa zo ya aji. Shi kuma wancan ya kasance makiyayi ne, ya ɗauko ta ramammiyar akuya. Shi fa wancan da ya ce ba zai yi ba, dole sai ya auri wannan 'yar uwar tashi. Ya samu cikin dabbobin shi wata ramammiyar akuya wadda ko kyauta aka baka baka son ta gabaki ɗaya, ita zai ba su a matsayin sadaukarwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi ko wancan ya je kawo buhuhun hatsi wannan bai aji. To rana za a samu wuta ta sauko daga sama, duk wanda ta cinye wannan abun da ya gabatarwa, to shine Allah ya karɓi wannan sadaukarwar tashi. Suka zo suka aje, ana nan jira a ga me zai faru. Sai kai wuta ta sauko daga sama ta cinye wannan hatsin da wannan ɗan uwan nashi ya gabatarwa zuwa ga Allah. Nuni akan cewa Allah ya karɓi wannan sadakar da ya basuwa, Allah ya karɓi wannan sadakar wanda ya yi. To ga bala'i guda biyu ya haɗe mai a cikin zuciya. An ce ba a bashi auren wannan ƴar uwar tashi, kuma sannan gashi sun zo sun yi sadaukarwa ga Allah, kuma Allah bai karɓi tashi ba. Yaushe zai fito a cikin al'umma cikin aibu da kaskanci haka? Faqawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi. Bari ya je ya kashe dan uwan nan nashi. Aiku haka ya faru. Ya je ya kashe wannan dan uwan nashi saboda hasada da bakin ciki ya cika zuciya ta yi. Faqatalahu fa asbaha minan nadimin, min al-khasirin. Ya kashe shi sai waye gari daga cikin masu hasara. Saboda yanzu ya kashe shi, kuma yanzu abinda ba taɓa yi ba sai ya inganta a hadisin Annabi Muhammad, ya ce babu yadda za a yi a kashe wani mutum a gidan duniya bisa ga zalunci sai face ɗaya daga cikin ‘ya'ya na Annabi Adam ya samu wani kaso na zunubi a cikin wannan kisan da aka yi har zuwa tashin alkiyama, in ji manzon Allah. Li'annahu awwala man sanna al-qatl fil ard, domin shine farkon wanda ya sunnanta kisa a doron ƙasa. Duk wanda aka kashe a gidan duniya akan zalunci, wancan ɗan na Annabi Adam wallahi sai ya samu wani zunubi a cikin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai abun ya faru. To ya kashe shi, yanzu ta ya za a yi kuma ya turbuɗe shi? Bai sai da ake turbuɗe mutum ba. Fa ba'atha Allahu ghuraban.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أأعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa hatta da wannan rufe mutum idan ya mutu bai san yadda ake buga baki ɗaya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo wata hankakiya tana yawo a sararin samaniya a doron ƙasa. Sai ga wannan hankakiyar ta zo ta yi tono da kofatanta da yatsunta, wannan kafafuwanta, ta gina rami, ‘yar uwarta ta mutu, sai ta sanya ta a ciki, ta sa ƙasa ta rufe ga baki ɗaya. Ya ce ya kai cuna a bambanta ka ci yanzu wai ni na kasa in kasance irin wannan hankakiyar haƙƙin san yadda zan iya binne gawar ɗan uwana. A ƙarshe dai haka ya faru, yawa ya gani daga cikin masu da na sani. ‘Yan uwa musulmi, hasada ba ta a cikin zuciyar as-salihin, hasada ba ta a cikin zuciya ta almuttaqin, hasada ba ta a cikin zuciya ta duk wani bawan Allah. Ashe idan muna so mu zanto daga cikin bayan Allah waɗanda Allah zai ni'ima a gare su, lalle sai mun yaƙi Zukatanmu daga wannan mummunan ɗabi'ar da ya kasance bayan Allah ba sa akan ta gabaki ɗaya. Wal qubhihi wa dana'atihi, saboda munin wannan hasadar da daudar da ke cikinta da aibinta, amara Allah bil isti'azati minhu wa harrama. Allah ya umarni a cikin Alqur'ani da a nemi tsarin shi daga cutar hasada. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya haramta hasada. Allah ya ce a cikin suratul Hasad, al-qalaq, falaq, wa min sharri hasidin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da cewa Annabi Muhammad da duk wanda ke cikin al'ummar manzon Allah ya nemi tsarin Allah daga sharrin mai hasada a lokacin da ya hasada. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin at-Tafsir al-Qayyim, mujallal na biyu, shafin 288, a inda yake magana yake cewa wa hiya annahu bi mujarrad sudur al-hasad min al-hasid wa husulihi yatahaqqaqu ash-sharr mubashara. Daga lokacin da aka samu zuciyarka ta fara kyamar wani, hasada ta shiga a cikinta, lokacin sharri ke faruwa nan take, directly. Wal iyadu billah. Wanda hasada tana fitowa daga zuciyar mai ita kamar yadda kasan idan aka sanya ruwa a cikin gora tana kulle, ana budewa, ya ruwan za su gangaro ne? Da gudu za su fito ga baki ɗaya. Haka hasada ke fita a cikin zuciyar wanda ke da ita a duk lokacin da ya ga wanda Allah ya mai ni'ima, yana jin hasada ce a cikin rayuwa. Ji yake kamar ya shakure shi, ji yake kamar ya kashe shi. Shi yasa ba mu da miyagun da ke hasada mu a duk duniya kamar Yahudawa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ba su son al'ummar Annabi Muhammad ko mithqala zarra. Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitab.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Ya isa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wadda kathirun min ahlil kitab, da yawa daga cikin Ahlul kitabi sun yi buri, sun yi fata, sun so da a ce sun mai da ku zuwa ga addininsu, sun raba ku da imani, sun raba ku da sunnar Annabi Muhammad, sun raba ku da musulunci da Alƙur'ani, sun raba ku da as-siratul mustaqim bayan kun yi imani, su mai da ku kuffaran, kafurai ga baki ɗaya, wanda za mu zo kan wannan ayar insha Allahu ta'ala. Hasadan min indi anfusihim, saboda hasadar da ke a cikin abun nan rayukansu. Yahsuduna almu'minina ala imanihim. Yahudawa Ahlul kitabi suna hasadan mu'minai bisa ga imani da suke da shi ga Allah. Wa yawadduna anna law irtadda almu'minun wa kafaru bi khaliqihim kama kafaru hum bi rasulillahi hasadan wa baghiya. Kuma sun yi buri, sun yi fatar da duk muminai za su bar addinin musulunci, su kafirce ma mahaliccinsu kamar yadda su suka kafirce ma Allah, suka kafirce wa Annabi Muhammad, saboda hasada da kita da ake cikin zukatansu. Shi yasa Allah ya ce am yahsuduna nasa.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله.
Allah ya ce wai shin yanzu suna hasadantan mutanen nan sahabban Annabi Muhammad, as-salihin was-siddiqin wash-shuhada, suna hasadanta su ne saboda abun da Allah ya ba su na falalatai, ga musulunci, ga Alƙur'ani, ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan wannan ne suke hasadanta su.
Ibn Kathirin rahimahullahu ta'ala ya ce, ya'ani bidhalika hasadahum an-nabi ala ma razaqahu Allahu min an-nubuwa al-azima wa mana'ahum min tasdiqihim iyyahu hasaduhum la. Hasada da suke wa Annabi Muhammad bisa ga arzikin da Allah ya ma Annabi Muhammad na annabtaka mai girma. Sannan wannan annabtakar da Allah ya ma manzon Allah baiwa da ita, arziki da ita, ta hana su da su yi gasganta manzon Allah saboda bakin ciki a cikin rayuwa. Ashe a nan yana nuna mana cewa hasada na iya samun mutum ya ƙi ɗaukar gaskiya a cikin rayuwa ta. Ga ta yana gani wannan ƙiri da muzu, amma ya ƙi bi cikin rayuwa saboda baya son ta. Ana gaya mai gaskiyar baya so, ana faɗa mishi amma ba zai ɗauka ba. Hasada mummunan ciwo ne a cikin zuciya, 'yan uwa musulmi. Cuta ce wannan, babu ko shakka, mai muni. Sai yasa ya inganta a cikin hadisan Annabi Muhammad, inda manzon Allah ke bayyana muna haɗarin wannan cutar ta hasada. Hadisi na cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6064. Yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 6563, ya inganta daga Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce, iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabul hadith, wala tajassasu wala tahassasu wala tabaghadu wala tanafasu wala tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Yace ka shaidin ku da mummunan zato. Kada ka yadda ka muna na zato ga dan uwanka musulmi. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad da yake bayyana haɗarin muna na zato ga bawan Allah musulmi, wanda manzon Allah ya ce, wallahi azim, gara a ce Ka'aba ta gushe da amuna na zato ga bawan Allah mumini. Amma mu duba yau yadda mutuncin bayan Allah mumini suka zanto ba komai ba a wurin mutane masu raunin imani. Saboda Allah ya ce shi zato shine mafi ƙaryar labari, in ji manzon Allah. Allah ya ce, inna dhanna la yughni, inna dhanna, inna ba'd adh-dhanni,
إن بعض
inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Na'am.
إن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Allah madaukakin sarki ya ce shi zato baya wadatar da komai a cikin gaskiya. Shi yasa Allah ya ce, wala yaghtab ba'dukum ba'dha.
يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن، اجتنبوا كثيرا من الظن إن الظن
Inna ba'da adh-dhanni
بعض الظن إثم. ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku masu imani, ku nisanci mafi yawa daga cikin zato, saboda sashin zato bai wadatar da komai a cikin gaskiya. Zannu bil mu'minina khaira, in ji Annabi Muhammad. Ku dinga yin zato na alkhairi ga mu'minai. A duk lokacin da kaga wani bawan Allah ya tasa wani abu na alkhairi a gaba gare shi, ka mai kyakkyawan zato a cikin rayuwa, kada ka munana mai zato. Sai Annabi Muhammad ya ce, wala tajassasu, kada ku yadda ku dinga ta bincike aibin mutane, ina yake samun kuɗi. Kaga lokaci guda ya tara dukiya mai ɗimbin yawa. Wa ka shiga tsakanin bayi da su da mahaliccinsu? Babu gabaki ɗaya. Ko ka sanya a je a binciko maka wai ina yake samun kuɗi, ina yake zuwa ne kullum bisa mashin, ina yake tafiya ne a koda yaushe. Annabi Muhammad ya ce, wala tabaghadu, kada ku yi kiyayya da juna. Wala tanafasu, kada ku dinga gasar juna kan tara duniya. Wala tahasadu, kada ku yi hasadar juna, in ji manzon Allah. Wala tadabaru, kada ku baiwa juna baya, da kun haɗu da juna za a yi tsaki, kowa ya juya ga baki ɗaya. Ɗan uwanka musulmi kake kyama a gidan duniya, kafiri ya kamata ka kyama, Ba ɗan uwanka mumini ba, ku haɗu a masallaci guda, addinin ku ɗaya, alƙur'anin ku ɗaya, annabin ku ɗaya, amma hasada na nan ta yi katutu a cikin zukatanku. Ba ku taɓa cimma abin da kuke buƙata a cikin rayuwa. Ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayan Allah ‘yan uwan juna. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Su mu'mine ba komai ba ne illa ‘yan uwan juna, in ji Allah. Don haka ku gyara abin da ke tsakaninku na ‘yan uwantaka. Kaka kyamaci kowa a gidan duniya, kaka ji haushin kowa a gidan duniya, kaka yi hasadar kowa a gidan duniya. Ka yi addu'a idan abin alkhairi ya same su, idan abin bakin ciki ya same su, ka taya su alhini a gidan duniya. Hasada tana daga cikin mafi munin ɗabi'u a gidan duniya wanda as-salihin ba sa da shi gabaki ɗaya. Bal laqad ashara sayyidur rijal Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban mazajen duniya, shugaban as-salihin, shugaban ash-shuhada, shugaban as-siddiqin, shugaban al-mursalin wan nabiyyin, Annabi Muhammad ya yi nuni akan cewa ita hasada a tsakanin mutane alamar watsuwar sharri ne, alamar bayyana fasadi ne, banna a doron ƙasa. A hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ke cikin Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, hadisi na 8157, yana cikin Mu'jam zawaid, littafi na al-Imam al-Haythami, a mujallar na 7, shafin 394. Albani ya inganta shi a cikin as-Sahiha, hadisi na 3386. Annabi Muhammad ya ce la yazalu nasu bi khairin ma lam yatahasadu. Mutane ba za su taɓa gushewa a cikin alkhairi ba matsawar ba su dinga hasada juna ba. Wanda ko fa idza waqa al-hasad wa intashara ash-sharr bayna al-khaliq wa azuma al-fasad. Matsawar aka samu hasada ta watsu a cikin al'umma, sharri ya bayyanu, to banna za ta yawaita a cikin al'umma. Mu dubi halin mu a wannan zamanin. Babu yadda za a yi Allah ya ma dan uwanka musulmi wata ni'ima ko baiwa a cikin rayuwa sai ka ji bakin ciki a cikin zuciyarka, wanda wannan damuwar taka ba ta taba kawar da wannan ni'imar da Allah ya gare shi a cikin rayuwa, ba zai taba yiwuwa ba. Wanda ma har wa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda yake cikin Mu'jamul Awsat, hadisi na 9016. Haka ma inganta a cikin Silsila as-Sahiha, hadis na 680, inda Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yadda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, manzon Allah yace sayusibu ummati da'ul umam. Yace wallahi cutar da ta samu al'ummomi da ke gabanin wannan al'ummar tawa za ta sami al'ummata, in ji manzon Allah. Faƙalu, suka ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, wa ma da'ul umam, wai meye cutar da ta samu waɗancan al'ummomi? Qala, sai manzon Allah ya ce al'ashar wal batr wat tadabur wat tanafus fi dunya wat tabaghud wal bukhl hatta yakuna al baghy thumma yakuna al haraj, ya'ni al qatl ba'da dhalik. Shine al ashar, shine son tara ababen duniya, shine son mutum ya kasance a rayuwa ta kullum babu abin da yake hidima kamar jikin shi. A samu mutane su samu manya-manyan cikuna saboda cin abincin duniya. Kowa so yake ya ƙiba, in ji manzon Allah, a gan shi dai a gina cikin ni'ima. Cin abinci ake wannan fa, wanda duk wanda ya wata cin abinci dole sai an samu kasala a wurin bautar Allah. Sa'an nan wal batar wa tadabur, za a samu girman kai da ƙin gaskiya da baiwa juna baya da kuma competition, gasa a wurin tara duniya. Ya gina gida kaza, sai na gina wanda ya fi shi. Ya sai mashin kaza, sai na sai wanda ya fi shi. Ya sai mota kaza, sai na sai wadda tafi wannan. Ya sai waya kaza, sai na samu kaza. Ya yi kaza, sai na yi kaza. Wata bagudu, wanda za a samu kiyayya, wal bukhlu, da rowa, Ga dukiya cikin al'umma, amma ba a iya cirowa a taimaki bayin Allah. Makwabcinka na cikin wani hali mawuyaci, amma ba za ka taimaka mishi ba. Yaran shi babu karatun addini, ballantana na zamani, amma ba za ka yi taimakawa ba. Matar shi na kwance a asibiti, emergency, amma ba za ka iya ba dukiyarka ba. An mishi haifuwa, ba za ka iya taimakon shi ba. Ɗan shi na buƙatar kuɗin makaranta, ba za ka iya biya ba. Yana cikin wani hali a police station, ba za ka je ba. Yana cikin wani hali kaza da kaza, bashi ake bi ne, ba za ka yafe mai ba, ballantana a ce ka biya mishi. Hatta ya kuna albaghi, annabi ce har a samu keta ta yawaita a cikin al'umma. Sa'an nan a samu alharaju, ya ce shine mi kisa. Za a samu kisan bayan Allah da ba a taɓa samu ba a doron ƙasa. Kisa ake dare da rana, in ji Annabi Muhammad. Duk mai ke jawo wannan hasada ce, yan uwa musulmi, wannan mummunan cutar, in ji manzon Allah. Wanda har wa yau ga hadisin Annabi Muhammad a wurin al-Imam Tirmidhi, hadisi ingantacce, wanda yana cikin Ghayatul Maram, hadisi na 414, yana cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 228, ya inganta daga Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya ce: dabba ilaikum da'ul umami qablakum. Cutar da ke da al'ummomi da suka gabata ta lulluɓe ku, ta yi cincirundu a cikin ku, in ji manzon Allah. Ya ce alhasadu wal baghda'u, hasada da kuma ƙiyayya. Ka dubi bayan Allah a yau, ‘yan uwa musulmi, babu abin da ka tare mishi, amma kyamar kai ke a gidan duniya. Ka fuskanci lamar rayuwarka, kasuwanci kake, sana'a kake, karatu kake yi, baka damu da kowa ba, amma wani ya kwallafa ma a cikin rayuwa. Baya son ka, baya son iyalinka. In ya ganka jin yake kamar ya shakure ka. Wannan fa fatar yake a ce ka hau mashin ka fita, a samu babbar jip ta zo ta buge ka. Wannan fa ka mutu ga baki ɗaya, kai ɗaiɗai, baya son ka. Annabi ce hiyar halika, ita ce mai askewa. Ya ce la aqulu tahliqu sha'r walakin tahliqu din. Ban ce tana aski gashin mutum ba, sai dai tana aske addini ne, tana raba mutum da imani ne. Ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa ta take a hannunsa, in ji manzon Allah. Waye rayuwar Annabi Muhammad take a hannun? Shine Allah. La tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu, afala unabbi'ukum bima yuthabbitu dhakum lakum, afshu salama bainakum. Annabi Muhammad ya ce wallahi ba za ku taɓa shiga gidan aljanna ba har sai kun yi imani. Wanda ba a samun hasada a cikin zukatan masu imani. Masu raunin imani ke tsaya suna hasada bayan Allah. Kun ba za ku taɓa imani ba har sai kun so juna, har sai ka so musulmin da ke ƙasar Japan, ƙasar Korea, ƙasar America. In dai musulmi ne kana son shi missa saboda la ilaha illallah. Ya ce afala unabbikum, wai ba ku so in ba ku labari game da abin da zai tabbatar da wannan soyayyar da imani da zai kai ku gidan aljanna? Annabi Muhammad ya ce afsu salama bainakum, ku yada sallama tsakaninku. Annabi ya ce salli, kai sallama ala man arafta wa man lam ta'rif. Wanda ka sani ka mai sallama, ka gan shi, assalamu alaikum. Wanda ma baka sani ba, assalamu alaikum. So mu dubi wannan, ƴan uwa musulmi. Haka ma inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Sunan na al-Imam an-Nasa'i, hadisi ingantacce wanda yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 1277 da ɗaya, ya inganta daga Annabi Muhammad. Manzon Allah yake cewa la yajtami'ani fin nari, ababen nan guda biyu ba su taɓa haɗuwa da juna a cikin wuta. Muslimun qatala kafira, duk musulmin da ya kashe kafiri, ba za ka tarar da kafirin nan da wannan musulmin ba a cikin gidan wuta, ba zai yiwu ba. Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Malakum.
ما لكم كيف تحكمون.
Wai shin yanzu za mu sanya musulmai kamar mujrimai?
Ba zai yi wanda ya imani da Allah da wanda bai imani da Allah ba su zanto ɗaya a cikin rayuwa, hatta a wurin Allah. Me yasa muke irin waɗannan hukunce-hukunce? Ka ji mutum musulmi mai raunin imani ya ce ai yau ya gane cewa kafirai sun fi musulmai amana. Eh, musulmai irin ka ba, kai da baka da amana. Amma musulman kirki masu riƙon amana ne. Musulman ƙwarai mutanen kirki ne. Annabi Muhammad ya ce thumma saddada wa qaraba. Sa'an nan shi wannan musulmin ya nemi kusanci ga Allah, ya nemi gyara ɗabi'un shi da shi da Allah. Wala yajtami'ani fi jawfi mu'minin ghubarun fi sabilillahi wa fayhu jahannam. Yace kuma ba zai taɓa haɗuwa ba a cikin zuciya ta mumini, a cikin ciki da mumini, ƙura da ake samu a cikin hanyar Allah, wanda fi sabilillah yana shiga a cikin zuwa neman ilimin addinin Allah. Ƙurar da ƙafafuwan kake yi wurin zuwa makaranta ta addinin musulunci, ƙurar da ƙafafuwan ke yi zuwa wurin tafsiri, zuwa wurin wa'azi, zuwa wurin karantarwa, da kuma hayaƙin jahannama ba za su taɓa haɗuwa ba, in ji Annabi Muhammad. Wala yajtami'ani fi qalbi 'abdin al-iman wal hasad. Sa'an nan hasada da imani ba za su taɓa haɗuwa ba a cikin zuciyar wani bawa daga cikin bayin Allah. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, su bayan Allah as-salihin babu su babu alhasadu, shi yasa suka samu ni'ima ta Allah. Don haka wannan hasadar babu ko shakka mummunar ɗabi'a ce. Don haka wanda ya zamto a cikin rayuwa tai yana da wannan mummuna ɗabi'ar, ba zai taɓa cin nasara ba a nan gidan duniya. Don haka fa'alal mu'min an yahdara minhu wa an yasta'idha minhu. Ya zama wajibi akan mumini wanda ke son shiga cikin as-salihin, waɗanda Allah ya ni'ima a gare su, da ya ji tsoron wannan cutar, ya nemi tsarin Allah da gare ta. Lima yaghtadu al-hasidu ala man an'ama Allahu alai? Me yasa mai hasada ke samun ƙunci, ke samun fusata ga wanda Allah ya mai ni'ima? Lima yabkhalu al-hasid bi shay'in la yamliku? Me yasa mai hasada yake rowa da abin da bai mallake shi ba, dukiyar Allah? Walima talbu shay'an la yajiduhu? Me yasa yake neman abin da bai samu ba? Ya man waqa'ta fi hadha ad-da' al-'idal, iyyaka an tadhunna anna hadhihi an-ni'ma allati akrama Allah biha akhaka la yastahiquha aw laysa ahlan laha. Ya kai wanda ya fada a cikin wannan mummunar ɗabi'ar, wannan cutar, ka shaidinka da kai zaton cewa ni'imar da Allah ya ma ɗan uwanka musulmi bai cancance ta ba, bai dace da ita ba. Dan me zai samun dukiya? Iyyaka an ta'taqida anna Allah yu'ti man la yastahiqqu min ata'ati. Ka shaidinka daga kudurta a cikin zuciya cewa akwai daga cikin bayan Allah wanda bai cancanci wannan ni'imar ta Allah ba, bai dace ya samu dukiya ba, bai dace ya samu 'ya'yan kirki ba, bai dace ya samu ilimi ba, bai dace ya samu mukami ba, bai dace ya samu wannan matsayin ba. Ka shaidinka sai ka waye gari daga cikin azzalumai. Innaha aqida mukhalkhala fi sudur ashabiha. Aqida ce mugunya da ke kai da komo a cikin zukatan masu ita. Yajibu alaihim an yujaddiduha. Ya zama wajibi akan waɗannan azzaluman masu cutar hasada da su sauya wannan ɗabi'ar zuwa ga ɗabi'a ta imani da kuma yadda da ƙaddarar Allah. Idan ba haka ba, azabar Allah za ta shafe su a gobe kiyama. Ka san da cewa shi fa Allah mai adalci ne. Duk abin da Allah yake yi adalci ne. Yu'ti man yasha'u wa yahrum man yasha. Allah yana ba wanda ya ga dama kuma ya haramta ma wanda ya ga dama. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Kuma Ubangijinka bai kasance mai zaluntar bayan shi ba. Allah yana basuwa da falalatai, yana hanawa da adalcin shi. Allah ya fi ka sanin abin da ya fi dacewa a cikin rayuwarka. Allah ya fi ka sanin wannan. Wanda aka samu ta wasiyya mai daraja mai albarka daga bakin sahabban Annabi Muhammad. Wallahi al'azim, da za a ce mu tsaya kanta, to ba za mu yi hasada kowa ba a gidan duniya. Wanda Ka'ab, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Da shi da Abdullahi dan Mas'ud da Huzaifa da Zaid dan Thabit da manya-manyan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda hadisi yake a cikin Sunan Ibn Majah. Haka ma yana cikin Kitabus Sunna na Ibn Abi Asim, hadisi na 245. Yana cikin Mishkatul Masabih, hadisi na 37. Yana cikin Sahihul Jami' as-Saghir, hadisi na 5544. Ka'ab ya ce, law anna Allah azaba ahla samawatihi wa ahla ardihi, da a ce Allah zai azabtar da duk halittun da ke cikin sama da waɗanda ke cikin ƙasa, wa huwa ghairu zalimin lahu, to wallahi al'azim Allah bai zalunce su ba. Da Allah ya azabtar da dukkanin halittun da ke cikin sama da waɗanda ke cikin ƙasa, wallahi Allah bai zalunce su ba. Walau rahimahum kanat rahmatuhu khairan lahum min a'malihim. Kuma da a ce Allah ya musu jin kai, ni'ima, ya tausaya musu, to da ni'imar Allah da rahamar Allah ta fi alkhairi a gare su fi da ayyukansu. Ya ce walau anfaqta mithla uhudin dhahaba fi sabilillah, da zaka ciyar da misalin dutsen Uhudu na zinari a cikin hanyar Allah, kai ta raba bayan Allah, kai ta gina ayyuka na alkhairi a gidan duniya. Ma qabilahu Allahu minka, ya ce wallahi Allah ba zai karɓi wannan sadakar daga wurinka ba, hatta tu'mina bil qadari, har sai kai imani da kaddara. Wa ta'lama anna ma asabaka lam yakul li khudaka, kuma ka san da cewa duk abin da ya same ka daman bai kasance da ya kuskure maka ba. Duk abin da ya same ka a gidan duniya, na arziki ne, na ilimi ne, na wani matsayi ne, na wani mukami ne, na wata daraja ne, to wallahi bai kasance da kuskure maka ba. Da wata rashin lafiya, wani hadari, wata hasara za ta same ka, bata kasance don ta kuskure maka ba. Na wa anna ma akhtaka lam yakul yusibaka, kuma duk abin da ya kuskure ma baka samu ba, bai kasance don ya same ka ba. Ka je neman aiki baka samu ba, ka fara zargin kanka, ka ce ai da man ka sani halin Najeriya ne, ƴaƴan manya ake ba aiki, daman ka sani Sokoto follow up ne wannan fa, duk manuba ne, sai ka ba da kaza, sai ka ba da kaza, ƴaƴan su permanent secretary wani da His Excellency wani da honorable wani su ake ba baki ɗaya, sai ƴaƴan masu hali. Kai da man kai ka je ka ba da takardu, an yi interview, an je an yi mai, ka rubuta CV, ka rubuta waye, duk an cika, baka samu ba, ka zo ka fara wannan maganar, duk an ci amanar ku gabaki ɗaya, an hana muku wannan aikin, an hana muku kaza da sauransu. Ka ɗauka cewa wannan abun ba rabonka ba ne shi, wallahi da rabonka ne sai ka same shi. Ko ɗan shugaban ƙasa wani a cikin shi, wallahi in dai rabonka ne sai ka samu. Allah ya riga da ya tsara komai na bayi ga baki ɗaya. To damuwar mai kuma, hasadar mai kuma a cikin rayuwa? Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fil ardi wala fi anfusikum.
وما أصابكم من مصيبة
Fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin.
في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير.
Likai la
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Allah ya ambata mana cewa babu abin da ke samun ku a cikin doron ƙasa ko a cikin rayukanku na rashin lafiya ko arziki ko samun nasara ko mukami ko wani haɗari ko miye, sai face daman ya kasance rubutacce ne a cikin Lawul Mahfuz tun gabanin halicce ku gabaki ɗaya. An ƙare ma rayuwarka. Ta ce wannan mai sauƙi ne a wurin Allah, in ji Allah. Missa aka tsara komai kaka samu damuwa, ka samu kunci don ka rasa aiki, don kasuwanci, don an raba kuɗi baka samu ba. Allah ce likai la tasau ala ma fatakum, Saboda kar ku samu bakin ciki da damuwa saboda abin da ya kubuce muku. Wala tafrahu bima atakum, kuma dan kar ku yi farin ciki da abin da kuka samu. Ka samu kuɗi, ka samu aiki, kaga cewa mai ƙarfin ka ne, ilimin ka ne, dabarar ka ne, duk ba haka ba ne gabaki ɗaya. Allah bai son mai girman kai, mai takama. Allah ya riga da ya raba arzikin bayi ga baki ɗaya. Inna Allah qad qasama arzaqakum. Allah ya raba arzikan ku ya baku gabaki ɗaya, inji manzon Allah, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya raba ajalukan ku gabaki ɗaya, ajalin ku. Arzikinka duk inda ka je sai ya cin maka. In wani ya samu dukiya mai tarin yawa, ya samu abin hawa, ta samu kaza, ya haddace kaza, ya yi karatun kaza, ya samu kuɗi, kakkai hasada ce in dai kana son samun nasara cikin rayuwa, dan faɗa kake da Allah madaukakin sarki. Allah ya bashi. Me yasa muke ɗauka cewa arziki shi kaɗai ne ni'ima a gidan duniya? Babu abin da al'umma suka fi ɗauka yau a duniya matsayin arziki kamar ni'ima ta samun dukiya. Amma shi hankali ba ni'ima ba ce, idanu ba ni'ima ba ce, baki ba ni'ima ba ce, ji ba ni'ima ba ce, lafiya ba ni'ima ba ce. Wanda duk da babu waɗannan, ta ya za a ci arzikin ne? Babu gabaki ɗaya. Laisa shartan an yakuna rizqu mala, qad yakunu rizqu khulqan wa jamala, qad yakunu rizqu zawjan salihan aw qarabatin kirama. Ba shine sharadi bai zanto arziki kuɗi. Kai dai so kake a sallame ka, a baka dukiya mai tarin yawa, shikenan. Kai dai a sallame ka, shikenan. Duk sallamar da aka ma, ta ji, ta gani, ta lafiya, ta tafiya, ko ina da ko ina, duk ba a sallame ka ba. Kai dai sai an shimfido maka kuɗin da ba su jin kashi ga baki ɗaya. La ilaha illallah. Shi yasa Allah ya ce innal insana li rabbihi lakanud. Mutum mugun mutum ne ga Ubangiji ne. Duk ni'imar da Allah ya maka, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdain. Hala ba a baka idanu guda biyu ba, kana gani kiri da muzu wannan fa. Hala ba a baka labatta ba, hala ba a baka harshe ba, ka ci ka sha, ka fita duk abin da kake buƙata da harshen ga da Allah ya baka dan ka ambace shi, ka gode ma Allah. Da shi kake zagin bayin Allah, da shi kake gulmar bayin Allah. Wuyanka a cikin wannan, wallahi alazim, mu ji tsoron Allah. Duk abin da Allah ya kasa ba bayi, mu gode mishi, saboda Allah inna rabbaka hakimun alim. Allah gudan mai hikima ne, gudan masani ne. Allah ya san dukiya idan ya baka ita kila ba alkhairi gare ka ba ne, shi yasa yake haramta maka. Yau ka samu, gobe ka rasa, yau ka samu, gobe ka rasa. Ana tarbiyyantar zuciyarka ne. Wallahi azum, mu duba wasu mu da a ce za a ba su dukiya su zamto millionaires ko billionaires ko quintillionaires ko trillionaires a gidan duniya, da sun yi ta'adi mai ɗimbin yawa a doron ƙasa, wallahi azum. Amma sai ga yau dan samu, jibi bayan kwana biyu wannan fa na kumallo mai wahala cikin rayuwa ta yi. Ya zo bakin hanya yana rabar idanu kamar mai, wata rana kuma ya samu. Duk hikima ce ta Allah wannan fa. Wanda ka duba in ya samu 'yan 10,000 ko 50,000, hatta kama yake yana tafiya ga baki ɗaya. Ana gaishe shi yana abin nan daga kai sama da ƙasa. Sheikh Alisa kazalik, abin da ke faruwa kenan. Shi yasa Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Na'am ya aba Umar, sahih wal waqt. Mu duba da a ce Allah zai sako arziki ya shimfiɗa shi ga bayi, to da sun yi zalunci a doron ƙasa. Shi yasa inganta hadisin Annabi Muhammad, hadisul qudsi, duk da lokaci yayi, Allah yake cewa na san daga cikin bayina wanda babu abin da ke gyara mai rayuwa illa talauci, to shi yasa Allah ya shi talaka, yau ya samu, gobe abin nan. Wallahi wannan in ji Allah fa, hadisul qudsi bisa ga harshen Annabi Muhammad.
Allahu Akbar.
Yace kuma na san daga cikin bayina babu abin da ke gyara wani in bancin dukiya, arziki, shi yasa Allah ya bashi arziki. Wanda da a ce bai da shi, wallahi da ya rasa imani ne shi. Shi yasa an fi tausayin mai halin da ya zamto mai hali a can farko ya dawo matsiyaci, fiye da wanda daman shi talaka ne, ya saba da cin kanzo. Wannan fa mu dubi wannan in wa musulmi, Allah mai hikima ne. Ka iya son wani abu cikin rayuwarka amma sharri ne gare ka, kuma ka iya kyamar wani abu zanto alkhairi gare ka. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna.
Allah ya fi sanin abin da ya fi dacewa gare mu. Allah ka shirya da mu. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka nisanta wannan muguyar ɗabi'a daga cikin zukatanmu. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا حي يا قيوم الله ka gafarta mana kurakuranmu. Allah ka tabbatar da mu akan as-siratul mustaqim. Ya Allah ka sanya mu daga cikin bayinka da kai ni'ima a gare su, minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Allah ka saka ma iyayenmu da alkhairi. Allah ka sa aljanna firdaus ce makomar mu da su gabaki ɗaya. Ya Allah ka tayar da mu a ƙarshen inuwar a ƙarshen ka a lokacin da babu ta inuwa sai inuwar ka. Ya Allah ka tayar da mu mu kasance makwabta na bayinka muminai a gidan aljanna. Ya Allah madaukakin sarki ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. Ya Allah bala'ukan da ke faruwa a ƙauyuka na musulmai a cikin Najeriya, ya Allah ka mana ƙarshen shi. Ya Allah wannan bala'in na 'yan bindiga Allah ka mana ƙarshen shi ya rabbul alamin. Ya Allah ka azurta mu arziki mai albarka. Ya Allah ka ba mu kwanciyar hankali da ƙarfin imani. Ya Allah ka sa ikhlasi a cikin lamarin masu kula da wannan karatun. Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu. Allah ka sa danka kawai suke ya rabbul alamin. Allah ka karɓi dukkanin ibadojinmu. Ya Allah ka waffaka mu da dacewa da ibada a cikin daren Lailatul Qadr imanin wa ihtisaba. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda zaka yanta daga wuta a cikin wannan watan har zuwa ƙarshen shi ya rabbul alamin. Ya Allah karɓi dukkanin ayyukan mu. Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu. Allah ka jaddada imani a cikin zukatanmu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.